Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A yau interview ɗinmu ba labari muka kawo muku ba. Kin san mun saba kawo mutane labarai wanda za su ji kamar to wannan mun kawo muku wani a kasaita labarin wata kasaitacciyar kasuwa da ake yin ta a kowane wata na Ramadan. Kusan wannan shine wata na biyu da za ku gudanar da ita.
الحمد لله، الحمد لله.
Gaskiya harkokin da na zo na tarar, na ga abubuwan ban mamaki da yawa a nan gurin. Ban taba expecting zan zo ba in tadda gurin haka ba. Ya duba ga yadda na ga mutane an cika, sannan kuma na ga yadda ake kasuwanci, da abin da ka zo kana samun discount na 50%. Kamar yanzu kayana da na siya ga sunan kana gani, na samu discount ɗin hula, ana sai da shi a kasuwa 20,000, yanzu na same shi 11,000.
Na san waɗanda suka je waccan shekarar, alhamdulillah, su za su ba da labari, kuma za mu tattauna da waɗanda suke shiryawa ko kuma waɗanda suke cikin waɗanda suke shiryawa. A halin yanzu muna tare da Hajiya Bashariya Sagir Garba, maji daɗin vendors.
Salamu alaikum.
Sannan muna tare da Hajiya Aisha Wabi, wadda ita kuma ita ce sakatare na wannan wato kasuwa mai albarka. Za mu tattauna a kan kasuwar da ake haɗawa ta zamani wadda za ku ga ana yi a cikin event center, wanda ake yin ta da daddare, ake farawa tun daga safiya har zuwa dare, wato Eid Bazaar. Zan fara tambayar Hajiya Bashariya, menene yasa kuka ƙirƙiri wannan kasuwa kuma kuka ƙirƙiro ta a cikin jihar Kano?
Salamu alaikum, sunana Bishira Sagir Garba. So Eid Bazaar dai abin da ya sa muka kirkire ta saboda mu kawo wa mutane sauƙi siyayya lokacin Ramadan. Idan kun lura, lokacin Ramadan lokaci ne da ake siyayyan kayan sallah.
Na'am.
To za ka ga lokacin mutane suna yawo neman su nemi kaya, huluna, agoguna, abubuwa dai da ake sawa ran sallah, za ka ga duk wani kasuwa za ka ga sun cika.
Na'am.
To sai muka yi tunani muka ce to da a ringa yawo ga azumi, wani lokacin za ka ga ga zafi, ga mata za ka gansu da yara. To kaga idan muka samu duk wannan abubuwan da ake siyarwa wanda ake amfani da shi na sallah, muka haɗo su waje ɗaya, kaga zai wa mutane sauƙi, ko yaushe za su iya zuwa, saboda kaga kasuwanninmu da daddare suke rufewa.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
To kaga mu wannan Eid Bazaar ɗin har 11 dare muna kaiwa. So za ka ga mutane za su iya shigowa lokacin da suke so su duba duk wani abubuwa da suke so, kama da jaka ne, kayan yara ne, hulunan maza, agoguna, takalmi, duk dai abin da ka sani, su abayoyin nan ne da ake ta amfani da shi.
Masha Allah.
Kurin mace za ta ja Alhaji, ka san mu su maza ba sa son su je, ki ɗan janyo shi da ɗan kati a je a ɗan yi siyayya.
Eh.
Shi yasa muka yi wannan Eid Bazaar ɗin.
Musamman ma kin ga saboda rashin cunkoso haka.
Yawwa, akwai rashin cunkoso, kuma duk abin da kake so a wajen zaka je. Idan babu a wancan wajen, kurin matsawa za ka yi nan kusa ka je ka duba, to wani yana da shi. So kaga ya kawo wa mutane sauƙi, za ka yi azuminka ba tare da tunanin to ina zan je na sayi wancan ba, ina zan samu wannan. To kaga shi kenan komai ya zo maka a sauƙaƙe.
Musamman kin ga babban abubuwan da zai sa mutane su ji daɗin zuwa, kin ga ga AC, ba rana, ba wasu abubuwa makamantan haka.
Gaskiya da wannan kaga ba kana azumi, wani lokacin mutane sun gaji, wani lokacin da yara.
Masha Allah. Na'am.
So kuma wani lokacin ba yaro ɗaya ba, ba yaro biyu ba, maza da mata. Idan ka je neman na maza ka samu, sai ka yi yawon neman na mata sannan ka samu.
Gaskiya ne.
Wani lokacin kuma akwai ƙananan yara, akwai teenagers. So
Kuma dai ma waɗanda ake zuwa wurin su shaguna da wai ai su ne dai suke zuwa wurin.
su ne dai waɗanda ka sani duk.
Mostly kawai kun kawo mutane sauƙi ne, kun haɗa musu su a wuri ɗaya.
Yauwa, to shine muka tattara su duk a waje ɗaya.
Na'am.
Kaga idan ka zo duk waje ɗayan nan ba abin da ba za ka samu ba.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da wahala, ba ruwanka da neman kayan wance da wance, komai yana wannan wajen, za ka same shi a wajen.
Masha Allah. To misali yanzu za mu dawo kamar a maganar gundarin kamar vendors ɗin. Kamar su vendors ɗin waɗanda suke kama stall ɗin kafin ma mu zo maganar kwastomomin da suke zuwa. Maybe zan dawo kan ɓangaren Hajiya Aisha. Kamar idan mutum yana so ya kama stall ko kuma yana so ya registration, ta wani hanya zai bi, ko wani hanya irin kuka tanadar wa su vendors ɗin?
Assalamu alaikum. Kamar da ya faɗa, sunana Aisha Wabi. Idan mutum yana so ya registration, akwai page ɗinmu a Instagram, soukworld_ng. In ya je zai ga duk details ɗin a gurin, sannan kuma akwai link amma da zai clicking. In ya clicking zai kai shi directly inda zai cika form ɗin. In ya cika form ɗin, akwai phone numbers ɗin da zan iya karantowa yanzu, shi ma in case bai samu ba zai iya kiran wa'annan numbers ɗin, duk za a iya guiding ɗin shi.
Eh.
Amma dai most important part ɗin shine ya je kan page ɗinmu na Instagram ɗin.
Ya za ki iya karanto lambar da za su iya Kira for inquiries. Kin san wasu da ya gudun Instagram, wasu kuma har yanzu dai.
Yawwa. Eh, wasu kuma ta WhatsApp ne ba, saboda a WhatsApp ɗin za su iya saka a WhatsApp group ɗin, sai ka haɗu da sauran vendors ɗin. Duk sai ku dinga interacting a ciki.
Na gane.
Number su ne 081 06 44 0010. Na biyun kuma shine 080 30 69 5113. Sai kuma ɗaya number ta ukun duka, in case in sauran biyun ba su ansa ba. Akwai 081 86 61 5207. Su ne wayannan guda uku.
To, masha Allah. Misali kamar nawa ne per stall? Kamar idan mutum yana so da registration, kuma kun fara registration ne ko kuma?
Eh, an fara registration tun January ɗin nan.
Ok, zuwa yaushe za a gama?
Zuwa February insha Allah, saboda muna so mu gama komai kafin azumi. Ya zama komai da komai ya zama ready, aka shiga watan azumi an mai da hankali kan ibada, tunda kaga ai goman ƙarshe ne.
Gaskiya ne. To, kamar nawa ne stall ɗin? Wani arrangement kuke da shi akan stall?
Stall ɗin yana fara ne daga 200,000, sannan kuma akwai cubicle irin wanda ake na 'yan gayun nan da zaka ga kai kaɗai ne a cikin irin wannan gurin, kamar an saka a gidan glass ɗin nan, kamar kana mall. Yawwa, shi kuma shi ne 250,000.
Na gane. So misali bayan wannan akwai wani kamar dan wani ɓangare da kuka ware wa marasa ƙarfi haka wanda ba za su iya biyan kamar 250 ko 200 ba?
Eh, to wannan kuma an suka zo sai mu yi discussing insha Allah. Za a samu
To wanda kuma misali duk da kun ce kuna so ku gama da wuri, in aka samu wani kuma bai iya gani ba ko bai ji ba sai ƙarshe, yaya kuke da su?
Shi yasa ai muka ba da information, sai ya ƙoƙari ya sanar da mu. Kaga ai kamar in ka zo mun san da kai. Muka dan zauna muka tsatsara muka ga abin da zai yi sai a yi shi.
Na gane. To ɓangaren payment fa, ana karɓar part payment ko kuma dole dai sai dai mutum ya biya duka?
To, saboda yanayin dai da muka shiga na wannan shekarar dai za a iya yi. Amma dai kar ya daɗe da lokacin da har za mu shiga cikin azumin.
Maybe tun da dai before closing date da za ku rufe. To, masha Allah. Za mu ƙara dawowa kan ki Hajiya Bashariya. A wannan kasuwa ta zamani wato Idil Bazaar, menene su wani mutane kuke tunanin su ne kuke so su halarci wannan gurin? Menene target audience ɗinku misali? Bayan an gama da vendors sun yi registration, wani irin mutane kuke tunanin za ku kawo musu a wannan gurin?
Mutanen da muke tunani za su zo, gaskiya muna tunani masu iyali, matasa, samari, 'yan mata, duk dai wanda ka san zai shiga kasuwa siyayya, duk dai wanda yake son sayan irin kayan sallah, duka za su zo. Kuma abin da zai ƙayatar da kai akan wannan Eid Bazaar ɗin, har wajen shan ruwa muke da shi. Wallahi har wajen shan ruwa mun tanada. Mun tanadi wajen shan ruwa, saboda haka duk wanda zai zo, masu iyali ne, abokai, ƙawaye ne, za ku iya zuwa, cousins ne haka, za ku iya haɗa ɗan irin iftar date ɗin nan. Akwai waje da muka ƙawatar da shi, akwai masu abinci, vendors kala-kala. Saboda haka idan kun zo siyayya, kuka yi duk wani siyayyar da za ku yi, ba sai kun wahala ba ku ce ko za ku koma gida ko kuna sauri kuna rushing za ku koma gida yin abincin shan ruwa.
Kin manta da uwar gida fa, ita ma ya kamata ta zo ta sha ruwa.
Ai, uwar gida kullum sai an ce ringa magana uwar gida.
Kwana 20 tana abincin shan ruwa. Kwana 20 tana abincin shan ruwa, rana dai ɗan ɗaya ɗan na fito da ita ma ta sha ruwa hankali a kwance, ta yi sayayya ta hankali a kwance.
To, kaga.
Na gane.
Yauwa, to kun gani idan aka zo wajen nan za ka yi siyayya, ka san mu mata akwai son shawarwari. Za mu iya zuwa da ƙawayenmu, abokai ma a gani, ku yi zaɓi duk abubuwan da kuke so. To kuma idan aka gama akwai wajen shan ruwa, ku sha ruwanku, ku gama hira, a tashi a ƙara yin ciniki, a ƙara siyan kayayyaki.
Masha Allah.
Kuma abin nan har ƙarfe 11 ne, so duk lokutan da kuke so ku zo, to duk muna nan. Kuma duk vendors ɗin da kuke nema, duk abin da kuke son siya, to duk akwai shi a wannan wajen.
Insha Allah.
Kamar yanzu misali shi ɓangaren shan ruwan, a vendors kuke haɗawa ko kuma a su waɗanda suka zo siyayya su ma za su iya participate a shan ruwan? Sannan biya ake ko kuma yaya ɓangaren shan ruwan yake?
A'a, ba biya aka yi ba. Wanda za su zo shan ruwa, idan kuna son ku taho da naku abincin, akwai waje. Amma muna da vendors wanda aka sani fitattu ne a iya abinci.
Masu abinci.
Duk wanda ka san ta iya abinci a garin Kano, to za ka tsince ta a wajen nan. So ba ma ruwanku da zuwa ko ina, duk wata wadda ta san ta harka abinci dai, su kosai da kunu, duk abin da kuke tunanin ba za ku samu ba.
Duk wani abu ma na gargajiya da waye.
A to duk fa za ku samu a wajen, kar ku damu.
Sannan kuma shi gurin shan ruwan dai akwai dabino, akwai ruwa, akwai tea ma mai daɗi insha Allah wanda za a sha ruwa da shi na Laraba.
Masha Allah. Allah ya nuna mana, ni ma zan ɗauko madan.
Yawwa, haka muke son ji.
Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Amin.
To Hajiya Aisha, ke ya kamata na yi wa wannan tambayar. Me yasa kuka zaɓi haɗa ita Eid Bazaar a watan Ramadan?
Na farko dai saboda albarkacin wannan wata mai rahama, mai ni'ima, mai abubuwa da yawa da lokacin zaka ga iyalai suke zuwa tare lokaci guda ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma a lokacin ne saboda tsabar ma yadda mutane da yawa suka zo suka yi sayayya a gurin suka ji daɗi.
Na'am.
Yanzu suna ta tambaya ma yaushe ne aka sa date ɗin nan, saboda suna so sun ajiye kuɗinsu suna jira lokacin ya zo. Saboda duk inda zaka je ka sai wani, ka san wani lokaci sai ka je wannan kasuwa ka sai takalmi, wani kasuwa ka je ka sai atamfa ko wani abu. To suna jira wannan lokacin ne duk su zo su yi sayayya a rumfa ɗaya a guri ɗaya, wanda daga nan in ka motsa nan zaka tafi gurin wannan ka yi sayayya a wurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masha Allah. Amma menene abin da kike ganin zaki ƙara gaya wa su musamman masu zuwa siya bayan vendors? Kin san watan Ramadan kamar yadda kika faɗa wata ne da ake ibada ko mutane ke son su yi siyayya cikin sauƙi. Kina ganin a matsayinki na wadda ba dan kina ciki ba, ai ke ma mace ce kuma at least ke ma kina son hutu da zai sauransu. Menene abin da ya fi burge ki lokacin da ake gudanar da ita kanta wannan kasuwar?
To ni dai abin da ya fi burge ni a lokacin wannan shan ruwan da na samu nake da 'ya'yana a cikin wannan gurin.
Na'am.
Sannan ni kaina kayan sallah na na bara a nan gurin na saye shi.
Masha Allah.
So ba ruwana da hidiman tela, ba ruwana da wani damuwan ko wani abu, ga ta nan a nan gurin dan adjustment ɗin da nake so ma duk a cikin gurin aka ma aka bani kayana.
Masha Allah. Hajiya, menene abin da ya fi burge ki ba dan kina ciki ba? A matsayinki na mace mai family da iyali da sai sauransu, ke ma ai na san za ki so a ce ko ba kya cikin wanda suke organizing wannan kasuwa mai albarka, at least ke ma kin yi participating. Menene abin da ya fi burge ki?
Gaskiya ni da yake ni maji daɗin ventures ne, cinikin da vendors suke yi a wajen shi ya fi burge ni.
Na'am. Na'am.
Wallahi za ka ga mutane sai su ce ai suna neman kaza, daman suna neman kaza. To idan sun zo wajen sai ka ga sun samu wannan abin da suke so. Mutane da yawa, vendors da yawa ce mana suka yi bayan wannan bazar ɗin fa da suka yi, mutane suka yi ta referring ɗinsu, suka ringa ƙara samun ciniki. Because za ka ga wani lokacin ana neman abu ba a san inda za a same shi ba. So wanda suka zo suka sayayya a wajen suke ta gaya wa mutane suna cewa fa ga vendor kaza tana sai da kaza. So za ka ga vendors ɗinmu sun yi ciniki masha Allah. To ni kuma cinikinsu ne ya burge ni.
To alhamdulillah. To misali, menene ya bambanta wannan kasuwar ta Eid Bazaar da sauran kasuwanni da ake yi na zamani? Kuma wasu abubuwa kuke yi bayan shan ruwa da kuke haɗa da kuma ciniki da vendors suke yi da kuma mutane da suke samun abubuwan da suke nema a kasuwar?
Yauwa, kaga lokacin goman ƙarshe ne, so muna samun 'yan malamai da za su kawo faɗakarwa.
Na'am. Na'am.
Ka san idan aka ce wannan, idan aka ce musulunci, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani a ɓangaren yanda ake siye da siyarwa, yanda ake kasuwanci.
Mm. Na'am. Na'am.
So suna ɗan zuwa su kara faɗakar da mu a yanda ya kamata mu bi da kasuwancinmu, yanda aka faɗa a addini.
Mm. Mm.
Ka san wannan yana da mahimmanci da su zakka ɗin nan, yanda ya kamata mutane su fidda zakka, yanda ya kamata mutum ya tafi da harkar kasuwancinsa yanda addinin musulunci ya tsara.
Mm.
So muna kawo wannan mutane.
Na'am.
Kuma mutane suna ta tsoro cewa lokacin wannan abin da Ramadan ake yi ko za a ɗan sa music ɗin nan. To duk babu wannan, babu wannan saboda mun san darajar wannan watan.
Mm. Mm.
Mun san darajar wannan watan, so duk babu wannan. Zaka ga kasuwanci ne da ɗan suna shi ɗin nan irin na Larabci. Idan ma ka je wajen zaka zata irin kana ƙasar Larabawa.
Mm.
Wanda ya tafi Saudiya bai fi ka ba a wajen nan.
Masha Allah.
Ɗan malls ɗin da suke zuwa kai ma kana da Eid Bazaar.
Mm. Mm.
Ɗan zuwa siyayyan da yake zuwa da daddare kai ma kana da Eid Bazaar.
Mm.
Saboda haka idan ka zo kurin kana ƙasar Larabawa ba ka da matsala.
To yaya ake decoration ɗin gurin misali?
Ai na gaya maka kana ɗan shan shayin ka, kana ɗan zagayawa, kana ɗan feeling wannan ibadan, wannan feeling ɗin na kai fa kai ma ga kanan kai ma kana jin daɗi.
Eh. Eh, cewa gaskiya ne musamman waɗanda suka saba fita ko an samu matsalar biza ko wani abu makamancin haka.
Eh.
Wannan shekaran ƙila duk
Yawwa, to ba su da matsala.
Eh.
muna tare da su ba.
Eh, kin san akwai wanda goman ƙarshe yawancinsu ba sa ma yin ta a Najeriya, wasu suna tafiya Saudiya kuma akan ɗan samu matsalar biza ko wani abu makamancin haka.
Mu yi ibada a ɗaki mu fito mu yi sayayya. Eh. Wanda kuma suka je umra suka dawo ma kaga in ba su gama sayayyar su a can ba sai su zo su ƙarasa sayayyar tsarabar su a nan gurin su raba mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To misali Hajiya, kuna ba wa kamfanonuwa dama kamar waɗanda suke so su yi partnering da ku ko suna so su ɗauki nauyin wasu abubuwan haka?
Sosai ma, sosai ma, kuma waɗanda muka fi so su shigo wannan harka shine kamfani.
Na'am. Na'am.
Idan kamfaninnika suka shigo wannan harka, abin zai fi tafiya da sauƙi.
Na'am.
Su kansu vendors ɗin kuɗin da suke biya ba zai kai wannan ba saboda already muna da kamfani da za su ɗauki nauyin irin abubuwa kamar a ce advert da marketing, ka gane ko?
Na'am. Mm.
Idan kana da kamfani to za su yauwa za su iya ɗaukan nauyin abubuwa irin wannan.
Mm. Da printings ma haka.
Kuma ka san lokacin Ramadan ne za ka ga kamfani suna ɗan talla, akwai wani abu da ake cewa pitch in ɗin nan, buy one get one free, ko kuma ka siya abu a baka irin robobi da abubuwa.
Mm. Mm.
Dai kyauta haka.
Na'am.
So ko kuma kaga ana discount saboda wannan watan. So kaga idan kamfani sun zo wajen, so already muna da customers, vendors ma da suke wajen ai customers ne na kamfani. Idan kamfani ya zo wajen, sun zo da ɗan abubuwan su, customers za su zo su gani. Wani ko bai taɓa amfani da abun ba, idan akwai wani ɗan kyauta da zai samu, wani ɗan free abu da zai samu, zaka ga ya zo ya yi siyayya. Idan ya ji daɗin amfanin wannan abun, kaga kamfanin ai ya samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Saboda shi kasuwanci da advert baya yawa baya kaɗan. Abin da ka raina sai ka ga ya kawo maka abin da baka taɓa tunani.
Na'am. To misali, kafin na rufe tambayoyina, kamar za ki ga akan ɗan yi wa vendors advert lokacin da suka yi rijista misali, tunda ana samun kamar waɗanda suke rijista da wuri kamar yadda kuka tsara. Kuna da wani tsari na wanda za ku yi kamar a ce Eid Bazaar ta yi advertising ɗin vendors ɗinta saboda mutanen gari su san wani ma vendors ne za su zo? Kuna da irin wannan tsarin?
Ai na ji daɗi da kai mun wannan tambaya.
Na'am.
To bari in juya ma na kalli kyamara. To vendors, Tubeless dai da yake wannan shine zai ɗauki nauyin yi muku advert. Wanda da ya sa bakin shi a wannan. So muna da wannan tsarin, kuma gashi nan muna zaune da shi. Yana nan, akwai creative abubuwa da ya tsara muku vendors, wanda zai muku video wanda za a Yau wato gashi nan ya faɗa wanda za mu yi advert da shi.
Allah. Allah.
Muna da shi content creation, ba wanda ake yi ba, daban-daban. Wannan za ku ji daɗinsa. Saboda haka muna da shi, za a yi muku Tubeless, gashi shine ma manager, shine ma in charge, so kar ku samu damuwa.
Kuma advert din irin namu na nan arewa, insha Allah.
Insha Allah. Ni ma dai bari in ƙara musu bayani a nan tunda da kin riga kin fito da ni. Shi wannan advert ɗin da za a yi wa vendors wanda za su halarci wannan kasuwa mai albarka shine musamman wanda suka yi registration da wuri kamar yadda kika faɗa.
Sai sa muke so su yi registration ɗin da wuri.
Option ne guda biyu. Akwai wanda za a bi ta har gurin kasuwarta. Kin ga za ki samu chance da za a nuna ma menene ma business ɗinki da sauransu. Ya zamana cewa su waɗanda za su zo domin ki su san cewa wannan kayan da suke shop ɗinki duka za ki ƙoƙarin kawo su cikin wannan kasuwar ba tare da sun sha wahala ba. Saboda kin san address, wani yana so zai siya abu, misali yana Nasarawa GRA, ita vendor ɗin tana can ƙarshen Rijiyar Zaki, a takalmi kuma zai siya kaɗai, a tamfa kuma tana can ƙarshen Yan Kaba, jaka tana can ƙarshen Rijiyar Lemo. So kin ga at least zaka sha wahala, but amma in an tattara ma guri ɗaya, kawai ɗauka za ka yi kawai
Musamman an samu kamar ni wanda ba ta son biyan kuɗin delivery.
Kuma wallahi kin san da yawa da muke interview da su, za ki ga mutum zai iya sayan kaya, a experience da na samu daga gare su, mutum zai iya sayan kaya na 200,000, amma da an ce tura just 2000 na delivery, sai ya ce wai a ba ke za ki biya ba, ke da ya saya a wurinki, bayan kuma kin gama mai duk wani discount da dai wasu abubuwa makamantan haka.
Kuma in kasuwa fa zai je, shi zai biya kuɗin abin hawa ya je sai ya dawo.
Kwarai da gaske. So kun ga anan ba magana delivery, ba magana komai da komai, kawai daga siya sai sakawa a leda sai ku tafi da shi. A waɗanda za su zo wannan guri, muna muku maraba, kuma insha Allahu taron da aka yi last year na wannan shekarar zai fi wannan, saboda abubuwa da aka kawo sababbi. Dan ni kaina na attending din meeting din da suka invite dina, kuma na ga irin manufofinsu da abubuwan da suka tattara, wanda lokaci ba zai ba mu fito da komai da komai a cikin wannan shirin ba. Amma dai ina fata duk wanda yake neman wani much information akan wannan wato wannan kasuwa ta zamani ta Eid Bazaar, za ku iya tuntuɓar su akan, ina son ki dan ƙara faɗan Instagram handle ɗin nan da kyau.
Instagram page ɗinmu shine sukwall_ng, sai shi kuma TikTok ɗinmu shine sukwall.ng.
To daga ƙarshe, Hajja Bashiriya, menene kamar albishir da zaki wa da su kansu vendors ɗin da kuma customers wanda za su zo su yi siyayya a wannan kasuwa?
Albishir da zan muku da su kan vendors, zan ce ya kamata ku ɗauki wannan opportunity ɗin, because wannan opportunity ne da za ku yi advertising kanku, ku yi advertising abin da kuke siyarwa, because it's a very good opportunity ku faɗaɗa network ɗinku, ku faɗaɗa network ɗinku, because we need to work on that. Su kuma customers, albishir da zan muku, kun san yadda kaya suke tsada, so vendors ɗinmu sun yi alkawari cewa akwai discount da za su ringa bayarwa, so za ku so ku samu kaya a cikin rahusa, insha Allah.
Masha Allah. Hajji Aisha, menene albishirin ki kamar daga kan vendors zuwa kuma kwastomomi wanda za su zo wannan kasuwa mai albarka?
Su vendors ɗin, albishir ya wuce wanda kai zaka musu advert kyauta? Fi sabilillah, ai ba wanda ya wuce wannan, saboda yanzu advert kowa ya san tsada ne da shi.
Na'am.
Na Instagram ɗin nan ma kaɗai aiki ne, balle kuma an zo gurinka, ai ba a san iya inda za a tsaya ba. Sai su kuma customers ɗin mu dai, su wannan abu kullum ina faɗa.
Gaskiya ne.
Ita dai uwar gida ko amarya zaki samu ki fito da mai gidan da shi da katin shin nan dai. Sannan kwana 20 kina dafa abinci dan dai na kwana ɗaya ko biyu ya fito da ke a zo a sha ruwa da ke da shi a cikin nishaɗi. Kin ga ba wannan fishin wani abu bai sauka da wuri ba ko wani abu.
Kuma ma kin ga kin ce kun tanada, ba lallai sai ta dafa ba.
Yawwa, in ta zo ai duk da katin shi za mu yi amfani. Akwai vendors masu abinci kala kala da za a zo da shi ranar, ba ruwanki da me za a ɗora. Insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kamar yadda na gaya muku, yau tattaunawa mu ba labari ba ne ba, illa mu faɗa muku wani abun alkhairi da yake tunkaro mu, wanda irin wayannan kasuwanni da ake haɗawa suna matuƙar kawo ci gaba da kuma nasarori, sannan suna taimakawa 'yan kasuwa da manya da ƙanana wurin su sai da kayansu cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Kuma na ji irin wannan kasuwannin da yawa, kuma an haɗa wasu da dama da ni, amma gaskiya wannan tsarin da waɗannan suka ɗauko na wannan Eid Bazaar ni ban taɓa ganin irinsa ba. Kuma alhamdulillah, magana ta domin Allah, ni kaina na tanadi 'yan canji na saboda ni ma in faranta wa Khadijatul.
Ni na fi so ka bata ATM card ɗin a hannunta in za ku zo.
A a a, ba zan ba ta ATM card ba.
Da password ɗin. Ai azumi ne fa.
A a a a, yana dai hannuna, amma zan kawo ta.
Ka dai haƙuri. Ni dai Anti Khadija ina ba da shawara ki samu ki karɓi katin nan a hannun shi.
Zan kawo ta dai. Zan dai kawo ta insha Allah. To alhamdulillah, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Ku ci gaba da following din social media platform ɗinmu. Ina son kuma duk wanda ya ga wannan interview din, saboda yanayi na ki ci gaba da bibiyar me ke faruwa, ina son ku yi maza maza ku yi following din social media platform ɗinsu, especially Instagram da TikTok ɗinsu, saboda ta nan ne suke ba da information akan abubuwan da suke gudana akan kasuwar. Ta nan ne za ki iya ganewa ga vendors ɗin, ga ma yaushe ake kaza, yaushe ake kaza.
Eh, su waye za su zo wurin ba?
Eh, da dai sauransu. Yana da matuƙar muhimmanci lalle lalle a yi following ɗin social media platform ɗinsu. Account ɗin guda ɗaya ne ko kuma akwai wani?
Na Instagram da na TikTok ɗin dai shine muke handling.
Eh, ok, shi ne?
Eh, sai WhatsApp group.
Ok. To yanzu misali kamar a waɗanda suke so a sasa WhatsApp, kuna da tsari kamar misali waɗanda ba vendors ba? Kamar a ce customers ne.
Eh, muna da group ɗin wanda ba vendors ɗin ba, su ma wanda suna son su ci gaba da bibiyar al'amuran su ma duk in suka yi magana a wannan numbers ɗin da na rubuta ɗin ko kuma suka cika wannan form ɗin da na faɗa link ɗin nan, insha Allah duk za su ga details ɗin.
Eh. Ok, participant ma, kamar waɗanda za su je wurin, su ma za su iya cike form, ba na vendors ba?
A'a, mun fi so su a forms ɗin nan wanda vendors ɗin da za su zo ne.
Ok, na vendors ne, na gane.
Na vendors ne kawai, eh, banda na customers ɗin.
Amma vendors ɗin za su iya muku recommending ɗin customers ɗinsu da suke son zuwa maybe. Sai ku kuma ku sa su a cikin group don su ci gaba da ganin day by day activities.
Yawwa, duk za su iya ba mu shawara. Insha Allah. Eh.
To alhamdulillah. Ina son ki sanar da masu kallo wani wata ne da kuma date ɗin da za a yi wannan.
22 zuwa 23 watan Maris.
Daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 11 na dare insha Allah.
To masha Allah. Mu haɗu da ku a wannan rana mai albarka a wannan kasuwa ta Eid Bazaar. Ni ne naku Nasiru Rabiu, na mana fatan alkhairi, Allah ya ƙara sada mu wani satin. Assalamu alaikum.